الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa musulmi, makon da ya gabata mun yi magana dangane da kwanaki masu albarka, su ne kwanakin goman farko na Zulhijja, kwanakin da su ne mafiya darajar kwanaki a cikin kwanakin shekara, kwanakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zaburar da mutane wajen kula da su da aiwatar da nau'ikan ibadoji a cikinsu, kabarbari, azumi na gaba ɗayan kwanakin ko wani sashi na cikinsu ko da bai azumci duka ba, karatun Alkur'ani da dukkan wani aiki na da'a da zai kusanta bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tun daga rana ta farko a cikin kwanakin har ya zuwa yini na 10. To amma shi yini na 10 wanda akan su zamu tattauna a kai yana da wani abu ɗoriya akan abin da ake wa ragowar kwanaki guda 9. Kasancewarsa rana ko yini wanda ya yi fice akan sauran yini na duniya dangane da abin da ake aiwatarwa a cikinsa na nau'ikan ibada. Abu na farko, sallah ta idi. Abu na biyu, layya. Wannan ga waɗanda suke zaman gida kenan. Amma game da alhazai da suka je aikin haji, a rannan suke jifa na Jamratul Aqaba, a rannan suke yin yanka na hadaya ga wanda ya ɗauki aikin hajin tamattu'i ko kirani. A wannan yini ne suke yin aski, a wannan yini ne suke tafiya su yi tawaful ifada. Da haka yini ne mai daraja a wurin alhazai da suka je aikin haji, yini ne mai girma a wurin waɗanda suke zaune a gida. Mafi girman abin da ake a cikin wannan yini ibadoji ne guda biyu manya-manya. Za mu ɗauki guda ɗaya mu yi magana a kanta yau, ɗayar mu bari sai mako na gaba muna jajiberin sallah. Ibada ta farko ita ce layya, ko da yake ana yin sallah kafin ta. Ina nufin ta farko wajen bayani na ita ce layya. Layya ibada ce ta yanka, yanka zubar da jini na dabba domin neman kusancin Ubangiji ibada ce daga cikin ibadoji wadda Ubangiji ta ala yi isharar zuwa gare ta a cikin littafinsa mai girma har a wurare guda biyu. Wuri na farko a inda yake kul inna salati wa nusuki wa mahyayi wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Kace da su lalle sallata wa nusuki da yanka na, anan sai aka hada sallah da yanka. Sallah a matsayin ta na shugabar ibadoji, aka kawo yanka dan yayi makwabtaka da ita, dan nuna muhimmancin yanka din a matsayin ibada da za ta kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, kace da su rayuwata abinda duk zan yi a ciki, wa mamati mutuwata abinda nake jira na sakamako a ciki, dukkan waɗannan lillahi rabbil alamin, mallakar Allah ne shi kadai ubangijin talikai, la sharika lahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, babu abin bauta da ya kamata bisa ga cancanta sai shi, baya da abokin tarayya cikin bautarsa. Wa bizalika umirt, da wannan aka yi min umarni, kamar yadda wato ainihin yake har zuwa ƙarshen aya. Aya ta biyu inda Allah madaukakin sarki ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Lalle mun baka dangin alkhairi mai yawa, lalle mun keɓance ka kai da al'ummarka da wani tafki da ake kira tafkin alkausara, wanda manzon Allah ya ce kofunan shan ruwansa adadin taurarin da ke sama, ruwansa kuma ya fi nono fari, ya fi zuma zaƙi, wanda duk ya sha shi ba zai kuma jin kishirwa ba har abada. Shine alkautsar. Fasalli li rabbika wanhar, saboda haka kayi sallah domin ubangijinka, sannan ka soke raƙumi a matsayin hadaya idan ka je aikin haji, ko a matsayin layya lokacin da kake zaman gida. Malamai suka ce anan gurin ma an haɗa yanka da sallah a cikin aya ɗaya, wanda ke nuna muhimmancin yanka ɗin, tunda kowa na cike da masaniyar cewa sallah ita ce mafi girman ibada.
Da haka dai yanka ibada ce, ba an yanka dan kowa sai don Allah. Wanda duk ya yanka dan wani, dan neman kusanci zuwa ga wani, to ya tabbatar yayi shirka. Kuma shi yanka dan wani Allah yana da siffa guda biyu. Siffa ta farko, wajen yanka dabba mutum ya ambaci sunan wani ba Allah ba, ya ambaci sunan Almasihu, ya ambaci sunan Uzair, ya ambaci sunan wani wali cikin waliyai, mala'ika cikin mala'iku, malami cikin maluma, aljan cikin aljanu. Ambatar sunan wannan ya zanto nau'i ne na ibada lokacin da mutum zai yanka din. Da haka da zarar mutum ya ambaci sunan wani ba Allah ba, to yayi shirka kenan. Nau'i na biyu, ya zanto cewa ya yanka dabbar da nufin neman kusancin wani, niyyarsa da ke cikin zuciya yana neman kusancin wane wanda ba Allah ba. Wannan wanan yana cikin annabawa, ko yana cikin mala'iku, ko yana cikin salihan bayi, to wannan ya zama shirka ko da sunan Allah mutum ya yanka dabba. Har Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa wanda ya yanka dabba ta farko ba da niyyar kusancin wani ba, amma wajen yayi bismillah sai ya ambaci sunan wani ba sunan Allah ba, muninsa kankane ne sama da wanda ya yanka dabba ko da ya ambaci sunan Allah kadai, amma niyyarsa da ke cikin zuciya yayi ne dan neman kusancin wani wanda ba Allah ba. Munin wannan na biyun ya fi muni sama da na farko, duk da cewa dukkan su sun yi tarayya wajen sako ne. A cikin nan lokacin da mutum zai yanka dabba da sunan ibada, farko niyyarsa ta wanku cewa yayi dan Allah, na biyu ya ambaci sunan Allah akan dabbar lokacin da zai yanka. Wannan shine abin da ke nuna tsantsanta ibada ga Allah subhanahu wataala a wannan ibada ta yanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, wanda ke nuna cewa Ubangiji ta'ala ya tsine wa dukkan wanda ya yanka domin wani Allah. Sai wannan ya nuna a ce yanka ana yin sa ne dan Allah kaɗai. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, nau'ikan yanka da ake neman kusancin Allah da su guda uku ne. Na farko layya, na biyu hadaya wadda alhazai suke idan sun je aikin haji, ga wanda ya ɗauki aikin hajin tamattu'i ko kirani. Na uku ragon suna wanda mutum ke yankawa idan an yi masa haihuwa. To waɗannan su ne nau'ikan yanka na ibada. Malamai suka ce a cikin ukun nan mafi girman su, mafi falalarsu layya. Ga malaman da suka rinjayar wanne ya fi falala ko wanne ne ya fi kusanta bawa zuwa ga Ubangiji, suka ce layya. Haka waɗansu malamai suka faɗa. Dalilin su a nan gurin suka ce layya ta dace da rana mai girma. In ka ce hadaya ma ta yi tarayya da ita, ta ce to layya kuma bayan ta dace da rana mai girma, akwai tsammanin masu cin moriyarta za su tsara masu cin moriyar hadaya yawa, ko kuma masu amfanuwa da ita a ranar da aka yanka za su ɗara masu amfanuwa da hadaya a ranar da aka yanka. Yanzu misali idan an je aikin haji, ba kowa ne ma ya hadaya yake samun daman ganin dabbarsa ba, ballantana ya ci daga jikinta, ballantana ya gutsura da kansa ya bai wani. Amma yana da tabbacin cewa za a raba, tunda gwamnati ta yi tsarin da gwamnatin ƙasar Saudiya ta yi tsarin da za a raba. To sai dai wani nama sai ya wata 6 bai kai zuwa ga miskinai ba, wani ya wata 7, wani ya kusan shekara, wani wata 3, wani kaza, wani kaza. Saboda ba lalle ne miskinan ƙasar Saudiya kaɗai za a biya ba, za a ba miskinan ƙasar Saudiya, za a biya miskinan da suke wani wuri daban. Masakinul haram waɗanda suke cikin hurumi na Makka ba dukansu ne ma suke samun ko su san an yi ba, ko kuma dan kasancewa su ba sa buƙatuwa, ransu bai kai na suna jiran a ba su wannan ba, ba ma sa zuwa su karɓa. Wannan ke tilasta a ɗauka a kai shi wani waje, kuma duk da cewa an shar'anta yankansa a wani wuri. Kaga wurin yankan hadaya takaitaccen wuri ne, Mina da abin da ke makwabtaka da Mina, amma wajen yankan layya ko ina ne a duniya. Ta wannan fuskar ne waɗanda suke fifita falalar layya wato ainihin akan hadaya. To a nan gurin menene layya? Layya ita ce dukkan dabbar da za a yanka bayan kammala sallar idi a ranar babbar sallah har ya zuwa faduwar rana a yini na 13 ga wata. Dabbar da duk aka yanka a wannan lokacin da nufin neman kusancin Ubangiji ita ce layya. Abu na uku, layya malamai sun yi saɓani game da ita. Waɗansu malaman suna ganin wajibi ce ga dukkan mutumin da yake da iko, wajibi ne ya yi layya. Waɗansu malaman Suna ganin a'a, ba wajibi bace alal a'yan, wajibi ce wujuban kifaiyan. Abinda suke nufi alfardu alal kifaya shine abin da lalle a gari a samu waɗansu sun yi layya. To idan aka samu wani adadi da zai wadatar sun yi, to ko da sauran ba su yi ba, ko da suna da halin yi, an yafe musu. Waɗansu malamai suka ce a sunna ce mu'akkada, abin nufi sunna ce mai ƙarfi ga wanda yake da iko a kai. Amma dalilai da ake kafa hujja da su waɗanda suke nuna wajibci lalle suna da ƙarfi, ko da ba su nuna wajibcin ba, da suna nuna abin sunna ce mai matuƙar ƙarfi. Na farko dai manzon Allah ya nuna ta a rayuwarsa tunda aka sar'anta har zuwa lokacin da ya bar duniya. Sannan kuma na biyu, da kansa ya faɗa cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a Musnad ɗinsa, ya ce man wajada sa'atan wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Dukkan mutumin da ya sami ikon yin layya sannan kuma sai ki, to kar ma ya matso inda masallacin mu yake. Abin nufi ya bar wata sha'ira daga cikin sha'airul Islam, wata babbar alama da take shelanta mai yin ta musulmi ne na gari. Da haka mutum ya barta alhalin yana da ikon yi, wato kamar ƙoƙarin nesanta kansa ne daga mutanen kirki, mutane na gari. Da haka dai layya ɗayan uwa lalle tana da matuƙar muhimmanci, ko da bata kai wajibi ba, sunna ce mai ƙarfin gaske ga dukkan mutumin da yake da ikon yin ta. Ko ba sharadi ba ne ba a layya a ce sai kana da iyali, ko kana da iyali ko baka da iyali za ka iya yin layya. Ba sharadi ba ne ba sai namiji, da mace da namiji kowa na iya yin layya, na iya sayan dabba ya yanka a matsayin layya. Abu na huɗu, dukkan dabbar da za a yanka a layya ana buƙatar ta cika sharuɗa guda huɗu. Sharaɗi na farko, lalle ne su zanto suna cikin al'an'am. Al'an'am kamar yadda muka sha faɗa su ne tumaki da awaki da shanu da raƙuma. Dabba ko ya halatta a ci namanta, in ba ta cikin waɗannan guda hudun ba a laye da ita. Yanzu misali barewa ya halatta cin namanta, amma ba za a laye da ita ba. Da kaji da zabi da sauran dabbobi ko dangin tsuntsaye irin waɗanda suka halatta duk ba a laye da su sai in sun zanto suna cikin waɗannan jinsin guda huɗu. Wannan sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu, lalle ne wannan dabba ta kai shekaru sanannu a shari'ance. Dangane da raƙuma sai sun kai shekara 5. Dukkan raƙumin da yake ƙasa da shekara 5 ba a yin laye da shi. Dangane da shanu, lalle su cika shekara 2 cif zuwa sama. Dukkan sa ko saniyar da suke ƙasa da shekara 2 ba a laye da su, ko mutum ya yi ba sai ba. Dangane da tumaki da awaki, lalle su kai shekara guda zuwa sama. Dukkan tinkiya ko akuya ko ragon da suke ƙasa da shekara 1 su ma ba a laye da su. Wato lalle ne dabba ta kai shekaru sanannu a shari'ance. Wannan shine sharadi na biyu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzo Allah ce kar ku yadda ku yanka dabba a matsayin layya sai in ta kai shekarun da ake buƙata. Manzo Allah ce sai fa in kuɗi sun kasa maka, baka da wadata, to ka iya zabar rago dan wata 6 ka yanka. Rago dan wata 6 yana halatta ne kadai ga wanda ba ya da kuɗin sayan rago dan shekara 1 zuwa sama. Amma duk wanda yake da ikon sayan rago ko dan taure ko tinkiya ko akuya da za su kai shekara 1 zuwa sama, ba shi halatta a gare shi ya taƙaita akan rago dan wata 6. Wannan an taƙaita shi ne kadai ga wanda ba ya da hali, ga wanda kuɗi suka kasa masa. Sannan sharadi na uku, lalle ne wannan dabba ya kasance ta kuɓuta daga aibukan da ke hana layya. Akwai aibuka da illoli da nakasa a tattare da dabba wadda take hana a yi layya da ita. Manzon Allah ya nasanta guda huɗu karara a cikin hadisi, ya ce dabbobi guda huɗu ba su isa, ba su wadatarwa, ba sa gamsarwa a ce za a layya da su. Dabba ta farko, al'aura albayyinu awaruha, mai ido ɗaya wanda kowa ya ganta ya san dabba ce mai ido ɗaya, to ba shi halatta a layya da ita. Dabba ta biyu, al'arja albayyinu dhila'uha, dukkan dabba da take wato mai dangishi wanda dangishinta ya bayyana, da ka ganta tana tafiya za ka gane tana dingisawa ne, to wannan ba shi halatta a yi laye da ita. Daga nan gurin na uku, al-marida albayyinu maraduha, dukkan dabbar da take mara lafiya wanda kila ma har tashi ba ta iya saboda rashin lafiya, da an ganta ko da an je kara wajen sayan dabbobi za a gane ba ta da lafiya, wannan ba shi halatta a yi laye da ita. Daga nan nau'i na huɗu, manzo Allah ce wal kasiratu allati la tunqi, da kyamusassa ramamma wadda ba ta da bargo, to irin wannan ba a laye da ita. Kafi kenan ba za ka sai barago da ake kira kafi zuru.
A'a, sai ka samu ƙosacce. Don falalan layya, malamai suka ce dabbar da za ka yi ta zanto mai ƙoshin lafiya, ta zanto mai ƙiba, ta zanto farashinta ya yi sama. Dukkan mutumin da ya sayi dabbar da ta kai haka, rago ɗan 20,000 ko ɗan 25,000 ba za ka haɗa shi da ɗan 10,000 ko ɗan 12,000 ba. Ɗan 20,000 ba ka haɗa shi da ɗan 15,000. Da haka gwargwadon yadda ragon ya fi tsada, to gwargwadon yadda ka fi samun falala a wajen Ubangiji. Sai dai duk da haka ba a cewa ka ci bashi idan kuɗin ka sun kasa ma, sai ka yi daidai abin da kake da iko. In ba ka da hali sai ɗan 15,000, sai ɗan 12,000, sai ɗan 13,000, sai ka yi, babu laifi. Amma in har kana da hali, to kar ka yi wa kanka ƙauro, kar ka yi wa kanka rowa, samu ƙosashe ɗan 20,000 ko sama da haka, ka fi samun falala da daraja ɗin a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan aibuka guda huɗu kenan waɗanda dukkan dabbar da take da su ba za a yi laye da ita ba, su manzon Allah ya nasanta a cikin hadisi. To amma akwai waɗansu aibukan da ba wannan ba. Malamai suna kasa su gida biyu: ko dai waɗanda ba waɗannan ba ne za su iya shiga cikin ma'anar wannan, ko waɗanda ba waɗannan ba ne amma sun kasa wa wannan. Dukkan aibun da ba wannan ba kuma zai iya shiga cikin ma'anar wannan ko sama da haka, to shi ma in akwai shi a dabba ba za a yi laye da ita ba. Mun ce mai ido ɗaya ba a yi laye da ita, to wanda take makauniya gaba ɗaya fa, kaga min babu aula, duk da cewa nassin hadisi bai yi magana akan ta ba. Mun ce wadda take ingisawa ba za a yi laye da ita ba, to wadda take da yankakkiyar kafa ba, kafafu guda uku gare ta, min babu aula ba za a yi laye da ita ba. Mun ce mara lafiya ba za a yi laye da ita ba, to wadda take cikin naƙuda za ta haihu fa, naƙudar dabba lokacin haihuwarta hukunci ne da yake ɗaukar hukuncin rashin lafiya. Da haka a daidai wannan lokacin ita ma ba za a yi laye da ita ba, sai fa in bayan ta haihu an ganta cikin ƙoshin lafiya sannan ne za a iya laye da ita. To amma akwai aibukan da ba su kai waɗannan girma ba, kamar rago da yake da tsagaggen kunne, kunnen sa tsage ko yankakke gutsararre, dabba mai gutsararriyar jela, duka waɗannan aibuka ne. Rago da yake da tsagaggen ƙaho ko karyayyen ƙaho, dukkan waɗannan aibuka ne. An fi so ya zanto babu su a jikin dabba da za a yi layya, amma samuwar waɗannan ba su hana a yi dabba da layya, a yi layya da ita, da wannan dabbar ba ya hana a yi layya da wannan dabbar. Tsagaggen kashi, a ina nufin tsagaggen ƙaho, tsagaggen kunne, gutsararriyar jela, karyayyen ƙaho, duk wannan baya hana a yi layya da ita, sai dai da za a samu wadda ba hakan ba, to ita aka fi so. Hukunci na biyar cikin hukunce hukunce, ya kamata mu sani cewa akan ayyana dabba ta layya kila tun kafin ranar ko kuma a ranar. Wani tun kafin ranar ya ayyana dabba ta layya. Hanyar ayyana dabba ta layya ɗaya ce daga cikin hanyoyi guda biyu, ko dai ta hanyar lafazi, a ga ka sayo rago ka zo ka ajiye ka ce wannan na layya ne, to wannan a lafazi ka faɗa na layya ne bayan ka sayo shi, ba wai ba da labari ba kafin ka sayo shi, sai in gashi a halarce a gabanka da gaban wanda kake magana da shi. Hanya ta biyu, a gada kana da rago a gidanka, wannan rago sai aka sace ko ya mutu ko wani abu ya faru, sai aka kaje ka sayo wani makamancin sa ka ajiye da nufin cewa madadin wancan ne, to an san cewa kana shirin layya kenan. Duk wannan hanya ce daga cikin hanyoyi. Ko aka ka kama dabbar ka dawo ta zaka je wajen yanka bayan an dawo daga idi a ranar babbar sallah, wannan aikace kana shelanta cewa wannan dabba ce da ka ayyana ta zaka yi layya da ita. Me ya amfanin gane wannan? Dukkan dabba da aka ayyana aka ce za a yi layya da ita, to akwai hukunce hukunce da suke hawa kanta wanda ya kamata dukkan mai yin layya ya sani. Hukunci na farko, in ka ware dabba ka ce wannan ta layya ce, ba shi halatta ka yi tasarrufi da ita cikin abin da zai iya hana yin layyan da ita. Tunda ka ware ka ce ragon layya ne, yanzu ba shi halatta ka ɗauka ka ce ka ba wani kyauta ko ka ba wani sadaka ko ka ba wani yayi wani abu. Idan ko har kai, to sai ka musanya wani a madadinsa. Dole ne mutum ya san da wannan. Sannan ba shi halatta ka ɗauka sai ka ce kai na sayar na fasa layyar, bayan ka ayyana cewa wannan ragon na layya ne, ya kwana a gidanka kwana ɗaya biyu, wace gari ka ce gaskiya na fasa sayarwa zan yi, bai halatta ba. Tun daga lokacin da ka ware ka ce na layya ne, babu kai yanzu ba tasarrufi a cikin abin da zai hana a yi layya ne. Hukunci na biyu, mutum ya ware dabba ya ce wannan ta layya ce, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To wannan dabbar ba a mayar da ita cikin kayan gado, Dole ne magadansa su jira ranar sallah a yanka ta a madadinsa, a iya masa da layyarsa, tunda ya riga ya ayyana ta, ya ce wannan ta layyace. Amma da kuɗin ya ware, ya ce wace garin sallah in Allah ya kai mu zan je in sayo bijimin sa, ga naira 70,000 na ware ko 80,000 ko wani abu makamancin haka, zan je in sayo rago, sai ya ware kuɗin, kafin sallah sai ya mutu, wannan kuɗin zai koma cikin gado. Amma in ya riga ya kawo dabbar gida, kowa ya san ta layyace, to ba a cewa a sayar da wannan dabba a mayar da kuɗin cikin dukiyar gado. A'a, za a aiwatar da abin nan da ya niyyar yi na layya, tunda ya riga ya yi ta'ayi. Abu na uku, ba shi halatta mutum ya ce zai yi amfani da dabbar. Kamar misali, in sa ne ya ce zai ɗaura masa galma ko ya ɗaura masa guga ya jawo masa ruwa a cikin rijiya, ba shi halatta ya amfani shi ta wannan hanya, dole zai ajiye shi ne. Sannan kuma abu na huɗu, idan mutum ya ware dabba da nufin cewa zai yi layya da ita, yana jiran ranar sallah ta zo, sai wani aibu ya same ta irin wanda zai iya hana layya. Kamar misali, ta rasa ido ɗaya daga cikin idanunta biyu bayan koda ya sayi ta lafiyayya, kafarta ta karye ko ta gurde ta zo tana tingishi bayan koda lafiyayya ya sayo ta. Rashin lafiya ta kama ta bayan ya sayo ragon lafiyar ta kalau ya kawo shi gida, sai rashin lafiya ta kama shi. To kaga waɗannan ababe ne da ke hana ayi layya. To idan mutum ya ware dabba zai yi layya da ita, sai ɗaya daga cikin irin waɗannan ababe suka faru, malamai suka ce sai mu kalla mu gani, shi ne ya zama sababin faruwar haka, shi ne ya daki ragon har kafarsa ta karye, to dole sai ya musanya wani rago mai lafiya. Shi ne ya kai masa jifa da hauya ko fatanya ya yi masa ido ɗaya, to sai ya musanya wani da ragon da yake mai lafiya. Amma idan ba shi ne ya zama sababin faruwar hakan ba, bai yi sakaci ba, bai yi da kansa ba, tsautsayi ne ya fada abin ya faru ga wannan dabbar ko wannan ragon, to malamai suka ce ya halatta ya yanka dabbar haka, tunda shi ya so ta lafiyayya, to hukuncin sayan ta na kansa har ya zuwa lokacin yankanta. Amma in sakaci yayi, to hukunci zai canja, dole sai ya musanya wata dabbar ba da wannan ba. Sannan idan mutum ya ware dabba yake wannan zan yi layya da ita, ya ware rago, ya ware sa, sai barayi suka sace, ko aka yi ambaliyar ruwa, katanga ta fadawa dabbar ta mutu, to malamai suka ce tun da dai ba sakaci yayi ba, barayi suka sace din, ba sakaci yayi ba, yana ganin katanga ta kusa faɗuwa ya kai ragon ya daure a gindinta, to wannan shikenan layya ta fada kansa, kuma za a ba shi lada gurgudan niyyarsa da yayi niyyar yayi layya, Ubangiji ta Allah bai sa ya samu ikon yi ba, ta haka za a tabbatar masa da ladansa. Hukunci na biyar daga cikin hukunce-hukuncen da suke haihuwa idan an ware dabba a matsayin za a yi layya da ita. Misali, an ware dabba an ce za a yi layya da ita, ka sayo saniya, ka sayo akuya ko tunkiya za ka yi layya da ita, kafin ranar layya sai ta haihu, to me hukuncin ɗan da ta haifa? Malamai suka ce tunda har an ware ta an san wannan ta layya ce, to ɗan da ta haifa shi ma yana biye da ita, shi ma ya zama layya za a yi da shi. Sai dai ya rage za a yanka shi ne a yanzu, dan idan an ce a yanka shi a yanzu bai kai shekarun da muka yi bayani a baya ba. Ma'ana sai waɗansu suke ganin a bari sai shekara ta zo sai a yanka, waɗansu suke ganin a'a, tun da dai ya halatta cin ɗan tayi a wannan lokacin sai ya bi mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ta ba ta aran shekaru, shi ma yanzu a yanka a cikin daidai da za a yanka ta, tun da tare suka zo tare lokaci yayi. To da haka wannan duk suna daga cikin hukunce-hukunce da suke haihuwa idan an ayyana dabba an ce za a yi laye da ita. Sannan abu na bakwai, ya yan uwa, ina nufin a ƙididdigar hukunce-hukuncen da nake mana lissafi banda wancan rabe-rabe na tsakiya, wato asalin layya ana yi wa wanda yake raye ne, ko yayi da kansa ko a yi masa. Amma ya halatta a yi wa wanda yake ya riga ya mutu. Ya halatta kai wa mahaifinka layya ko ka yanka ragon layya da nufin Allah kai wa mahaifinka ladan. Amma idan kai kayi naka, kana da halin za ka yi ragonka, ka yi na mahaifinka, ka yi ragonka, ka yi na mahaifiyarka, kai ka yi naka, ka yi na mahaifiyarka da mahaifinka duk guda biyan, ko da wani marikinka za ka yanka raguna wajen guda nawa, wannan a madadin kanka, wancan a madadin Allah kai wa sauran ladan. Malamai suka ce ya halatta idan kai ka riga kayi naka. Suna kafa hujja da umumin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wata baiwar Allah take cewa mahaifiyata ta mutu, amma lokacin da take cikin rashin lafiya na lura cewa rashin lafiya ce ta hana ta yin wasiya, kila da ta samu ikon yin magana da ta ce a yi mata sadaka da wani abu, amma Harshen ya karye, ta kasa yin magana. Shin yanzu ya halatta in yi sadaka a madadinta? In na yi sadaka a madadinta za ta samu ladan? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai eh, za ta samu wannan ladan. Da umumin wannan hadisi malamai ke kafa hujja. Waɗansu kuma suna takaita cewa wanda za ka yi layya a madadinsa ya zanto ladan ya kai masa shi ne in dangantakarka da shi ya zanto mahaifi ne ko mahaifiyarka, amma wa ko kane ko amini ko wata ba ta ƙarfin su ko wani dan uwanka duk ba za ka yi musu ba, sai dai mahaifanka. Haka waɗansu malamai suka ce. Hukunci na takwas cikin hukunce-hukuncen da ya kamata mu sani a layya, ragon layya ko dabba ta layya idan an yanka tana buƙatar mutum ya ci wani abu shi da iyalinsa sannan ya bayar. Waɗansu malaman suka ce a kasa uku, kashi ɗaya gida, kashi ɗaya a ware sadaka ga fukara da almasakin, kashi ɗaya kuma kyauta. Idan an ce kyauta, wato ka iya bayarwa haka wanda ba musulmi ba, amma abin sadaka ku sai musulmi zaka baiwa kenan. Don Ubangiji ta ala ce fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, ku ci daga cikin dabbar ku ta layya sannan ku ciyar da alba'is wanda ke cikin tsanani, al-faqir wanda ke mabukaci. Da haka kar mutum ya ajiye dabbar ya cinye shi kadai, lalle ne zai ci zai ciyar. Fakulu minha wa at'imu, ku ci ku ciyar. Haka Ubangiji ta'ala ya nassanta a cikin hadisi. Bari in ƙara Allah ka yi nassanta ka a cikin aya, bari in ƙara mai ta aya. Wa li kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, ku ci ku ciyar. Abu na tara cikin hukunce-hukunce wajen yanka dabba, ana buƙatan faɗin bismillahi, ana buƙatan yin kabbara, bismillahi wallahu akbar. Ita bismillah ɗin wajibi ce, amma kabbara mustahabbi. Allah ya yi ishara zuwa ga wannan da yake lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum. Yayi magana takbira, litukabbiru Allah ala ma hadakum. Amma basmala kuwa ai ta shiga cikin fakulu mimma zikra smullahi alayhi, fakulu mimma zikra smullahi alayhi. Abu na goma ya ƴan uwa, ya halatta ka yanka dabbar ka talayya da kanka, ya halatta ka wakilta wani, ya halatta ki yanka da kanki, ya halatta ki wakilta wani. Duk wanda mutum ya yi cikin wannan ya halatta. A nan gurin ya kamata mu lura da waɗansu ababai masu muhimmanci kamar haka. Farko dai, idan mun yanka dabbobin layya, mu tabbatar cewa wani kaso na dabbobin nan ya kai zuwa ga mabukata, musamman waɗansu mutane da ake nema a manta da su a cikin al'umma, kamar waɗanda suke zaune a asibiti, ga talauci, ga rashin lafiya, ga rashin galihu. Lalle ne a cikin layyarmu ya kasance mun tuna da waɗannan bayan Allah. A soya naman a kai musu, gado ɗaya ka kai, gado biyu ka kai, kana da halin da wad guda za ka yanka musu sa, wancan ma ka yanka musu sa. Idan kai wannan kana da lada mai yawan gaske. Ka shigar da farin ciki a zuciyar da ta riƙe rabanta da farin ciki. Domin duk wanda aka ce an kai masa wannan naman yana gadon asibiti, an tuna da jiga yana jin kansinsa, yau take sallah, wannan zai iya dan kawo masa wani sauƙi sauƙi psychologically na rashin lafiyar da yake. To wannan farin cikin da ka sa masa, baka san kai kuma irin farin cikin da Allah zai sa maka ba a sakamakon haka. Da haka kar a manta da wanda suke gidajen asibiti, kar a manta da gidajen marayu, kar a manta da gidajen kurkuku, kar a manta da tsangayo na karatun Alkur'ani. Dukkan waɗannan yana da kyau a lura da su, musamman dai a wannan rana ta sallah. Sannan wani abu na biyu da ya kamata mu lura da shi a layya, mu nisanci musayar nama. Da yawa daga cikin masu layya bisa ga al'ada sai su ta musayar nama, in aika da gidanka kai ma kuma ka aiko ne, in yan aika maka kai ma ka aiko mun, kaga musaya muke yi. Wanda ba su yi layyar ba su kuma suna nan ba wanda ya ba su. To wannan kurakurai ne. Allah ta yi ku ci ku ciyar. Idan ya zanto ku ci ku ci kawai kuke yi, dan lokacin da dan baka kai ma ka bani, kaga kun zama ku ci ku ci, ba ku ci ku ciyar ba kenan. Dan ba wani ciyar da ni da kai, ka bani ne a matsayin ƙwaryar da ta je ta dawo. To wannan ba daidai ba ne ba. Sannan kuma abu na uku, ya halatta ajiye naman layya. Babu laifi mutum ya ajiye bayan ya ci wani abu, ya ajiye wani nan da kwana 3, kwana 4, kwana 5, sati ɗaya, yana ɗan gasawa, yana ɗan sake soyawa, yana ci, babu laifi. Da manzon Allah ya hana ajiyar naman layya, daga baya kuma sai ce babu laifi, fa kulu wa dakhiru, ku ci kuma kwa iya ajiyewa. Cewa a ajiye, sai waɗansu suke amfani da wannan gabar cikin hadisi, Sai mutum ya yanka katansa, sai ga abin da zai bai wa talaka bai wuce kashi 1 cikin 9 ba, kashi 1 cikin 10, ragowar tara dun nashi ne. Yana ganin tun da dai ya bayar ko da mutum ɗaya ba, ai ya zama dai fakulu min hawa afimu ya dukiyar. To a hakikanin gaskiya bai kamata mu yi wa kanmu son zuciya ba, domin idan ka hakan kanka ka cuta. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi ba. An yanka dabba a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, aka yi tarabawa miskinai har ya zanto ba abin da ya rage sai karfasa ɗaya. Manzo Allah ce duk ina ragowar? Aka ce an rabawa miskinai. Yace to wannan karfasa ɗaya ita kaɗai muka yi hasara, dan ita ce wanda za mu ci, wancan wanda muka bayar yana kan Allah madaukakin sarki ya ajiye mana. Hanyar tunani irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke. Mu yanzu gani muke abin da muka ci shine mun ci rabon mu, abin da muka bayar shine muka yi hasara, wanda babu hasara a cikin sadaka, babu hasara a cikin sadaka. Dan haka waɗansu malaman suka ce ya halatta ajiye naman layya ne kadai idan a gari ba a yunwa, amma in ana yunwa a gari to bai halatta ajiye ba. Dole ne kowa ya ci ya rabar tunda ana cikin yunwa, amma in ba a yunwa to shike. To wani mikiyasi za mu yi amfani da shi don mu gane a gari ana yunwa ko ba a yunwa? Jin yunwar mutum ɗaya ko wani kaso na cikin mutane baya nuna gari ana yunwa, sai in ya zanto wani kaso da ya fi rabin al'umma suna kwana ba su ci ba su sha ba, sun fi rabi cikin al'umma, to kusa ka bawa ana yunwa a gari kenan. Kila sun kai 2 bisa 3 al'umma suna kwana da yunwa, wannan kusa ka babu gari ana yunwa. Ko da ko a ranar wani sai da dan koshi ma ya mutu, to sunan garin dai garin ana yunwa, tunda ana kallon suwa suka saiwa cikin halin kakani kai. Yayan uwa musulmi, idan har wannan wata na Zulhijja ya kama, wanda ya riga ya kama tun jiya, kuma ɗayan ku yana son ya yi layya, manzo Allah ya ce kar ya aske wani nau'i, wani ɓangare na gashin sa, ko sai sayewa ko yankewa, sannan kuma kar ya yanke farcensa har sai bayan ya yanka dabbarsa. Wannan yin hakan mustahabbi ne, ba cewa aka yi ba in ka yanke farcenka ko ka aske gashin ka kayi haramu, amma dai manzon Allah ya ce kar ka yi har sai ka yanka dabbarka. In kai wannan din kana da falala, kana da matsayi na kayi koyi da manzon Allah, ka bi umarninsa. Idan baka yi wannan ba, ba wani zunubi da za a rubuta maka sakamakon rashin yin wannan din. Ubangiji ta'ala ka ba mu ikon binka bisa ga koyarwar manzanka. Ubangiji ta'ala ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salati.